Ta 2025 da misalin ƙarfe 10 na dare. Mun yi nasarar kama wannan matashi da kuke gani mai suna Umar Lawal, mai kimanin shekaru 18 da haihuwa, wanda yana zaune a unguwar GRA a layin Ibrahim Umar, a layin Ibrahim Kumasi a nan cikin birnin Katsina, wanda mun kama shi ne bisa zargin shi da yunƙurin hallaka wani yaro da yake gidan da suke zaune ta hanyar sa mishi shinkafar ɓera a abinci ya ci. Bayan kama shi yayin gudanar da bincike, bincike ya bayyana cewa har ila yau shi wannan da ake zargi ya aikata laifin lalata da dabbobi, wanda laifi ne da ya saɓa wa sashen dokan Penal Code na 214. Amma bari mu ji daga bakin shi. Ya sunanka?
Umar Lawal.
Umar Lawal, shekarunka nawa?
18.
18. Ina kake da zama?
GRA.
GRA. To me ya faru da ka a hannun rundunar 'yan sanda?
Abin da ya faru, na sa ma wani guba cikin abinci.
Wa ka sa ma?
Abba.
To ya aka yi? Ba mu labari.
Yana dai yi man faɗa, ni kuma ban son faɗan, shi ya sa na sa mai.
Wani irin faɗa yake ma?
In na yi laifi yake man faɗa.
Yake ma faɗa, yana ja ma hankali ka bar abin da ba daidai ba kenan? Kai kuma baka so?
Eh.
To sai aka yi yaya?
Eh, kuma ina iskanci da tunkiya.
Kafin nan ya aka yi ka sa mai abincin? Ka sa mai shinkafar ɓeran?
Nan ɗaki ya kawo ya aje.
Ya kawo me?
Ya kawo abincin ya aje.
To ina ka samu ita shinkafar ɓeran?
Nan gida.
Nan gida?
Eh.
Ya aka yi ka same ta?
Nan ɓeraye ake sa ma ita, sai na ɗauke ta.
Ka ajiye saboda ka sa mishi?
Eh.
To ina jin ka, ya aka yi da ya zo ya ajiye abinci, ba ni bayani.
Ya aje abincin, he na sa mai guban nan, ni kuma na kwanta. Sai da safe da ya dawo wajen ƙarfe 2 na rana zai ci abincin, ya ce in ɗauko mai abincin shi, he na ɗauko na sa cikin frying pan ina ɗumamawa. Sai ya ce ba ɗumama mai zan ba, in kawo Hajiya za a gwada mawa ta gani. Ya gwada mata, ta ce a je a zidda.
To, bayan nan fa, shi kuma wannan ɗayan laifin da ka yi, me ka yi?
Iskanci da tunkiya.
Kaman yaya iskanci?
Iskanci.
Kaman yaya?
Iskanci da tunkiya.
Ya ka yi?
Abin hitsari na nake sawa cikin abin hitsarinta.
So nawa ka yi?
So uku.
So uku.
Mm.
To, me za ka ce? Kana nadama da wannan?
Ya suke da wanda ya sanya ma shinkafar ɓera? Me alaƙar ku?
Aiki nake gida.
Wanda ka sa ma guba?
Eh.
Aiki kake yi a gidansu?
Eh.
Kuma ɗaki ɗaya kuke kwana da shi?
Eh.
Kuma saboda yana ma faɗa shi sa kai mashi haka. Baka son ya ma.
To, shikenan, yanzu ka yi nadama wannan abu da ka aikata ko kuwa?
Na yi nadama.
To, Allah ya shirya.